'Yar nan ta tasa ta kai munzalin a kau da ita, to babu abin da ya fi so a rayuwarsa kuma zai haddasa masa kwanciyar hankali da natsuwa irin a kau da ita. Ba don kowa ba saboda irin yadda zamani yake tafiya da guguwa da wata gobara ko annoba, yara suna lalacewa, suna zama sun bar layin da ya kamata a ce an san da su, har abubuwan suna nema su fita ma ba a jin kunya. To shi ne nake ganin tun daga irin yanayin da ake ciki, me zai hana kamata ya ni na yi wa, ko in ce na yi wa Farida miji, ko kuma ke gani?
Gaskiya ne malam, hakikanin gaskiya ne wannan.
Ba don komai ba, don samun kwanciyar hankali na da naki, sannan kuma da tabbatar ko aje amanar da Ubangiji ya ɗora mana ko sauke nauyi. Ko ba haka ba?
Ai mai gida, maganganun nan da kake faɗa babu kuskure ko ɗaya a cikinsu. Ko ni ma kaina a yadda nake ganin abubuwa a yanayin rayuwar nan tamu ta yanzu, yin hakan wallahi tallahi zai kawo mana kwanciyar hankali malam.
To Allah ya miki albarka. Ina take ne?
Tana ciki.
To je kira ta. Dukan kura da
Ya haka na kan kamar an koro ki haka?
Ba ni dama ina so mu yi magana.
To.
Gaskiya ni mutumin nan ni dai ba san shi nake ba, kawai ya sai a ce sa'an baba ne.
Khadija, abin da nake son ki gani, ki yi haƙuri, su kansu ba za su zaɓa maki abin da bai da kyau a rayuwarki ba. Su kansu sun fi son a ce kin zama gidan mutunci kuma kin samu wanda ke son ki. Amma daɗin soyayya yake ta ku kike ta ganin kamar wai ba su miki daidai ba, iyayenki ne kuma mahaifanki ne. Biyayya a wurin zaki iya samun wani gaci na rayuwa. Mu ba ki ga yadda muke jin daɗin rayuwar ba saboda biyayyar da muke musu, komai suka ce ba mu so mu yi haƙuri.
Ya abin na dawo za mu yi magana, gaskiya ni yaya ban san shi. Da Allah kuma ka ya su kan.
Ke da wake? Ba ki sa ki gani za ki iya.
Na san da ku cewa zan je wajen Farida.
Sosai.
To Allah da ikonsa da je wajen yarinyar nan. Na yi sallama cikin gida ina jira ta fito, ni har na fara farin ciki ina murna. Na saki jikina in gaya maka. Amma yarinyar na ta fito.
Iya?
Wani da gaske. Amma ni na san cewa akwai waɗanda suke hure mata kunne. Musamman ma akwai wanda ke zargin shi yake hure mata kunne.
To Alhaji Ibrahim, tun da wannan abu ka san waɗanda ke hure wannan kunne, me zai hana a ɗauki mataki? A ɗauki mataki a je a nemi taimako a raba su da yarinya mana. Wani abu kenan?
Allah.
A to.
Alhaji Nura. Alhaji Nura. Hausawa kan ce wanda ruwa ya ciwo in ka miƙa masa takobi.
Ram ram riƙewa zai yi.
Haji Abubakar.
Eh?
Ka gani nan? Halin da nake ciki yanzu ni, halin da nake ciki yanzu ni, ba magana takobi ake ƙwaya ɗaya ba, takuba.
Iya?
Ka miƙa min takuba kama zan yi rab in gaya maka.
Takuba?
Ƙwarai da gaske.
Alhaji Nura, bayani za ka fito da shi ta hanyar da za a ceci bawan Allah nan.
Ai dole.
Magana ba ta kai ne.
Gaskiya ta kai. Wannan abu da za a yi ya kamata ne kun ci a yi shi da gaugawa. Wannan to a yi shi cikin gaugawa.
Ƙwarai kuwa.
To kuma amma shi wannan wanda za mu je wajen shi ba kuma malami ba ne, boka ne.
Kake Nura, idan aljani ne mu tafi.
To shi kenan, shi kenan.
Kana magana wani gobe, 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 gobe. A bari ya wuce To kuma ka magana gobe.
shi ke kawo rabon wani.
Shi ke kawo rabon wani. Abin da ba a gani Allah. A canja kuma mota na mai.
A canja
mota na mai babu.
Wani irin ko ba za samu ba.
Dole.
A ai ba wani jira ya
Wannan wannan na ga da mar.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba gajiya a gida?
Lafiya kalau, ya aiki?
Lafiya lau wallahi.
Kuna nan lafiya?
Lafiya lau. Ba da ne?
Baya nan wallahi.
Yawwa, amma gaskiya na ji daɗin haka.
Ni ya
Eh, dama akwai wasu abubuwa ne da nake son zan ɗan gaya miki, amma faɗan shiga daga cikin.
Wani irin rashin daga cikin abin za ka faɗa a cikin ɗaki, ya za ka iya faɗarsa a cikin nan.
Amma ina da sirri ne daga cikin zai fita.
A ka gaya min ana da abin za ka faɗa a tsakar gidan da za ka iya faɗarsa. Ko ma me shi?
Gaskiya ne, to kin gane irin tarbiyyar kice na abin da irin tarbiyyar ki da irin abubuwan da yake mai gidanki shine nake ɗan jin daɗi.
Allah sarki, na gode wa.
Mafi akasari sai in yi tunani in ni ɗaya ne sai in ji da ma a ce ke ce mata ta.
Wani abu faɗa abin da bai.
Irin da ta ne da ma sai a ce kina da irin kanwa haka da sai ki bar ita aure ta.
Oho! To Allah sarki, ba komai, ai ka san nagara ai. A hankali a hankali za a
Gaskiya ne, ke ma ɗin da za ki bani wata ƴar dama da akwai abubuwan da nake son in gudanar da su.
dama, wace irin dama kuma?
Eh,
Kai ka ga Allah lau ni ban ci abin da ke faɗa ba, ka ji kuma ina magana da kai duk ba fahimci su ba. Abin da nake so da kai, ka bari su ya dawo.
eh, a to
Idan ya dawo sai ka zo sai ka masa bayani, ina jin shi zai gane tunda abokin ka ne, amma ni yanzu ban gane ba.
haka za a yi.
Ha?
Haka za a yi, insha Allah ba wani abu. Ba wani abu sai in sake dawowa da
Ya ma ba ta taɓa ganin kana ba, ka ji kuma nan ba gidan yin iska ba ne ba ta taɓa gaban mutane.
A to ki haƙuri, ki haƙuri. In ya dawo na dawo.
In ya dawo ba dawo.
Eh, na dawo.
Ha? Anya kuwa wannan aboki ne? Wannan ba shi da mutunci.
Kai, kai, ba magana gaisuwa ba ce. Kai yanzu ashe kai baka da mutunci. Shine wato yarinyar da nake zuwa ƙofar gidansu Farida nake zuwa gurinta, shine ashe kai ma wai kake ta kafa kana zuwa gidansu. To daga yau da kuma rana irin ta yau kada in sake ganin ka taka kafarka ka je gurin gidansu da yarinyar da nufin kai ma ka je wai kana santa. Ka ga mun ga maka? Kar ka sake taka kafarka ƙofar gidansu Farida saboda kai na fahimci cewa baka da mutunci. Wannan abin da ka zama shi kunya ba kenan. Saboda me za ka rinka zuwa ƙofar gidan yarinya in ni ina son yarinyar nan kuma kai wai a ce ba kana zuwa ƙofar gidan yarinya kai ma kana son ta, a sha ka kunya kana son idan yake zuwa gurin ni je gurin ina ganin sa zai je gurin ta ina ganin sa a zaton ka. To da yayi a ce shi yake zuwa gurin wannan yarinyar bi da zai je ba, amma saboda kai baka da kunya shi ne wani kake zaka kafa ka kana zuwa ƙofar gidan yarinya har kana zuwa ma wai kai ma wai son ta kake wani kai ma kai haka ake
Eh, kawai nake abin da mutunci ne. Amma tun da haka ne wallahi ba zan daina ba wasu.
Ni kake gaya haka? Na ce ni kake gaya haka? Kai, idan aka je, to bari zan samu lokaci in shigo har gaban hajji yanzu in tattaka ka a cikin gidan in ya so da abin da za ka yi. Ka ga wani kunya? Shi ke nan kawai saboda rashin mutunci ni in zo in kama aure ne ka in ɗauke ka a hannuna ka girma kuma shi kake ne ka shiga gona ta. Wani rashin mutunci ne da kuma rashin kunya. To daga yau tun da abin da ake zama haka ne, ni ne zan nuna maka cewa tsiya da wasu ita ce tsi.
Wal fajar wal fajar wal fajar wal fajar wal fajar. Ina Alhaji Nura? Wallahi daga nan ba kuma motsawa.
Wai kai me za ka da gardama?
Hauka ake yi.
To me kake Ɗaya.
Kan ko muna fa na an gwabauna.
To ɗaya.
Jakin da ya gifta ta gaban mu.
To biyu.
Ga kuraye.
Baka ga komi ba, baka ga komi ba.
Sannan ku taimako nuka cikin dajin nan.
Amma kai
Kuma nuka ake. Ba hauka ake ba. Hauka ake yi.
to haƙuri mana.
In kuma ku sani ba ma ku ci ba ne.
Abinda an riga an kusa kai ga inda za a je.
Daji hauka ne. Nuka muke cikin dajin nan. Nuka ake cikin dajin nan. Ba
Ya san abin da ya kawo. Kuna so a kashe shi ne? Ko a shanye mashi jiki ne? Ko a maida shi dabba?
Magana, in magana, in magana.
To, ni ina ganin a kada dai a kashe shi saboda ɗan yayana ne. Kada a kashe shi. Gara dai abin da ya kamata a yi kawai a shanye rabin jikinsa ya zama masaki. Miskini ba?
To, eh. To ne kaka ce ba ta son shi a haka din?
A ba ta so shi haka ba.
Ita ce ta ji ta gani tana so haka.
Ba ba ta faɗa haka.
Kai da Allah Na da Allah da kai mana hauka.
Kai ka sani ne?
Amma dabba.
Shi kenan, shi kenan.
Allah kuwa.
Shi kenan ba kawai shi kenan.
To shi kenan. To shi kenan.
Shi kenan.
A mai da kawai.
Ko ta daji ko ta duk abin da aka dama a maida shi ma dabba dai.
Sai shi kenan.